Hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasar NFF ta bayyana sake zaɓen Sanata Ifeanyi Uba a matsayin shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Anambra, wanda mambobin hukumar da suke da ikon yin zaɓe su 22 suka kaucewa umarnin da aka bayar da dakatar da yin zaɓen a matsayin wani zaɓe da aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta NFF ta yi wannan magana ne a cikin wata takarda da aka raba ga manema labarai mai ɗauke da sa hannun shugaban shugabannin hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasar nan Ibrahim Musa Gusau. Tun kafin gudanar da zaɓen sai da gwamnatin jihar ta Anambra ta aike da takarda zuwa ga shugaban gudanar da zaɓen da cewa a dakatar da zaɓen. Nasa ɓangaren Ibrahim Musa Gusau ya ce zaɓen ya saba ka'ida kasancewar an dakatar da dukkanin wasu harkokin wasannin ƙwallon ƙafa a ƙasar nan. Kana an dakatar da dukkanin wani abu da zai jawo haɗuwar cunkoso ko mutane da yawa a lokaci guda. An miƙa kyautar motoci guda biyu ga wasu matasan 'yan tsere wanda suka samu nasara a gudun fanfalaki wanda aka gudanar a birnin Ikon jihar Legas. Matasan Bera Yohana da kuma Yusuf Ali dukkaninsu sun lashe mota ƙira Kiya bayan da suka samu nasarar a tseren da aka yi na kilomita 10 10 kowannensu ɓangaren maza da na mata. Shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na babban birnin tarayya Abuja, Abba Muktar Muhammad, ya buƙaci kwamitin nan da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da annobar COVID-19 da ya gaggauta fito da tsare-tsare da hanyoyin da za a iya dawowa ci gaba da harkokin wasanni a ƙasar nan. Abba Muktar ya bayyana kaɗuwarsa da rashin dawowa harkokin wasanni, inda ya ce zuwa yanzu Najeriya ba za ta iya shiga dukkanin wasu harkokin wasanni har ta yi nasara ba idan har ba a dawo harkokin wasannin ba, inda ya ce a shirye suke da a fito da dukkanin ƙa'idoji da za a kaucewa kamuwa da cutar a kuma ci gaba da gudanar da harkokin wasanni kamar yadda aka saba. Idan muka je nahiyar Turai kuwa, a ci gaba da ƙoƙarin siye da siyarwa 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta bayyana cewa tana son ta ɗauko ɗan wasan Valencia ɗan ƙasar Spaniya Ferran Torres mai shekaru 20 da zarar an buɗe kasuwar da siyarwar 'yan wasan. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na dab da ɗauko ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Denmark Pierre Emil Højbjerg, ɗan wasa mai shekarun haihuwa 24, yayin da Arsenal, Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City dukkaninsu sun nuna sha'awarsu na ɗauko ɗan wasan Barcelona Philippe Coutinho wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Shugaban Atletico Madrid Enrique Cerezo ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ɗan ƙasar Slovenia Jan Oblak mai shekarun yawa 27 zai bar ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Spasho Bala ce ɗan gurasa da kafagen wasanni.